Sai a ɗauki mutane waɗanda suke yan PDP, waɗanda suka yi mana anti-party a 2019, shi kuma sai a basu. Makiya suka tafi suka je aka sai form, aka yi wa duk mukami da yake na jihohin nan, na mukaman nan na zone, ba guda ɗaya da aka sai form biyu sai namu na Kano. Kowanne an yi an gama. An dama haka ake yi, dattawa su zo su zauna, amma musamman a jama'iyyar da ba ta da gwamnati. In jama'iyya ba ta da gwamnati, ba kwangila, ba kuɗi, ba appointment, ba komai, sai ƙiyayya mata wanda suke da gwamnati, yadda za su rinka zuwa suna sare kafan mutane. Maimakon a zo a haɗa kai, siyasar 2023 ta shigo. Kowa 'yan ƙananan 'yan siyasa abinda suke nema tikiti. In na sauƙi tikiti su je su ajiye wa shugabannin jama'iyya na ƙasa, a ce a ɗebo 'yan PDP da APC. Na wani APC na 'yan jama'iyyar PDP suke da 'yan jama'iyyar APC. A yanzu kuwa mafita yake nema. Ba PDP ba, mai PDP ta yi a lokacin ma ba mu ne muka muna PDP muka bari aka cire ta, muna ganin ƙasa ta lalace. Kuma muka kawo wannan, kun ga inda abubuwa suka zama. An wayi gari yanzu ga su ma cewa suke Jonathan ya dawo. Jonathan ɗin da muka cire su a cikinsa yanzu ba a samu wanda ya kai shi ba ma. So suke shekara ta 2023 Jonathan ashe zaki ne, ashe duk abin nan da aka yi gwaninta ce. A dawo da shi, zancen fa da ake fake nan za ka sa. Da zo ne na hankali a wannan. Ba ka ma ka zo Kaduna ka samu wani kansila ka dada da wani a Enugu wani kansila ka hada suka ce ka sa shugaban kasa ba. Domin to su wannan da ake magana ai ba su yi an gani ba ko? Ko sun yi shugaban kasa an gani? An sai ka kyautata musu zato. Amma wanda ya aka gani fa bai kyau ba. Shi ba an gani ba? Amma kana so ka daɗe shi saboda duk wanda kake tare da su ka yarda igiya jike ne. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke muka samu kanmu a takaici. Mulki kullum yanzu ka duba tun daga 1999, kullum daraja da ƙarfi na mulkin duk sauka yake. Ƙasa yake. Daga wani wata tsinuwa ce, wani laifi ne, wani menene ya jawo haka. Kaga mutum yana gudu kamar zai mutu, wai sai yayi gwamna. Kaga mutum yana gudu kamar zai mutu, an ɗauki dukiyar hukumar jiha ko ƙasa ana ta yawo da su, dole sai an yi mulki. Sai ga an ba mutum kuma sai ga gara ma.